Assalamu alaikum mai sauraro da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Har ila yau wannan rana ita ce rana ta biyar dai da matasan Kaduna suka fito zanga-zanga, zanga-zangar da ta yi ƙamari wanda ta sa jami'an tsaro har suka fara harbi a cikin Hayin Rigasa. Ku ci gaba da bibiyar mu domin ganin yadda zanga-zangar nan ta kaya daga farko har ƙarshe. Tun farko dai matasan Hayin Rigasa sun fito, matansu da mazansu, inda suke nuna rashin goyon bayansu ga gwamnatin ƙasar Najeriya, inda suke kira ga gwamnatin ƙasar Rasha da ta taimaka ta duba lamarin ta sa baki. Inda za ku ga a farkon zanga-zangan kwana ɗaya da aka fara zanga-zanga, mutane da dama sun fara ɗaga tutocin ƙasar Najeriya, amma sakamakon sauyin da aka samu yanzu, matasa sun fara ƙone-ƙonen taya da kuma ɗaga tutan ƙasar Rasha, wanda suke cewa su sun gaji da mulkin dimokuraɗiyya, suna neman gwamnati ta sauka. Haka matasa dai suka ci gaba da wannan zanga-zanga, inda suke ta ƙona tayoyi da tashin hankali da fashe-fashen wajaje. A Hayin Rigasa dai yau mutane sun taru dandazo wanda kai baka iya ganin matasan. Wannan ɗaya ne daga cikin matasan da suka fito suka ce su sun gaji da mulkin dimokuraɗiyya. Bara ku ji daga bakin shi.
Ma me zai faru ya faru.
Ba su ba kayan su dan
Mu shi ne kawai ba ma san shi. Kawai ya sauka, mu muna yau ban gaba. A gane mu ba ma ƙaunar su, muna yau ban gaba, Allah ya taimaka mana.
Fetur da kwalba.
Ba wasu ba abin da suke
Ai mun gani a sassan duniya. Mun gani ko kallon Indiya Hausa banza ne. Kai, ana karuwa fa. Na rantse da Allah. Kuna fetur a kwalba za mu yi gobe, duk wanda aka kama aka kashe mana mutum yau. Sai mun kwana motocin sojoji da
Tuni dai matasa suka garzayo titin bakin ruwa, inda suka nufi wata makaranta mai suna Al'ansar wacce take ɗauke da tutar Najeriya. Nan take suka ɓalle tutar Najeriya, inda suka fara ɗaga tutan ƙasar Rasha kai tsaye. Wata ranar 1 ga wata dai aka fara shirya zanga-zanga, inda mutane da dama suke cewa wannan zanga-zangar ta ranar yau 5 ga wata ba a taɓa ganin kalanta a Hayin Rigasa ba, inda kai baka iya tantance iya adadin mutanen da suke fitowa. A haka mutane na tunkaran gidan gwamnatin Kaduna ne kai tsaye, inda suke so su je su gudanar da zanga-zangan a can. Mutane da dama, maza da mata, yau sun fito cunkus suna gudanar da zanga-zanga, wanda mutane da dama suke nuna alhininsu, inda suke kira ga gwamnatin ƙasar Rasha da ta zo ta duba wannan lamarin. Amma wasu da dama daga cikin 'yan Najeriya suna gudanar da zanga-zangar cikin lumana ne, inda ana cikin gudanar da zanga-zangar ne aka ga wani ya biyo da mashin yana gudu, ana ce mai ɓarawo, alhini ashe satan mashin ɗin yayi. Wannan jajirtaccen matashin dai ya ɗan yi tsokaci ga lamarin da ya faru, inda yake cewa su ba su ci komai ba, amma ana sace masu 'yan uwansu, ana neman kuɗin fansa. Kamar
Ƙasan ina kace? Shugaban ƙasar Rasha ya sa mana baki a wannan tafiya.
Yadda kuke gani nan, wai nan wasu matasa ne daga nesa suke jihon jami'an tsaro kai tsaye, inda jami'an tsaron suna tsakiya. Daga ƙarshe sai wasu jami'ai ne suka zo suka kuɓutar da su. Mu ma dai da ƙyar muka sha, inda ni ma na sha tear gas. Nan mata ne wanda suke cewa kuɗin bleaching ya yi tsada, wacce suke cewa zawarawa ba sa samun maza, mata 'yan mata ma ba sa samun mazaje, kuɗin bleaching ya yi tsada, suna roƙon a sauko da kuɗin bleaching. Kowa dai yana ɗauke da abin da ke damun shi a zuciya. Su dai wa'innan 'yan mata wannan abin ne ya dame su a zuciya, inda suke roƙon gwamnati ta sauko da kuɗin bleaching, saboda mata sun ƙi auruwa, balantana ma bazawara wacce take gidansu ta auru.
Sun daina kallo, zaurawa mun yi baki.
Mutane da dama dai a yau ranar 5 ga wata, inda mutane shaguna da dama an kukkulle su.
Amma ke ma kina bin ƙasar Rasha ne ko kuma yanzu
Titin bypass wanda zai kai ka Abuja, wanda zai kai ka Kano, gaba ɗaya an kulle, babu motar da ta isa ta gitta. Mutane dandazo dubban.
Mutane yau sun taru ranar da ake cewa ba a taɓa ganin zanga-zanga wacce ta yi ƙamari ta ɗau mutane kamar irin ranar yau ba. Matasa dai suna ta ɗaga tutan ƙasar Rasha da suke ta cewa su sun gaji da mulkin dimokuraɗiyya, idan ba za a iya ba a kauce a ba su waje, inda matasan suke faɗin cewa su sun gaji, ƙasar Rasha oyoyo, ƙasar Rasha oyoyo, ƙasar Rasha oyoyo, haka matasan suke ta faɗi.
I love you, Russia, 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 I love you.
Jim kaɗan mata kuma sai suka fara tsalle suna cewa da yunwa ta kashe su gwara alburushi ya kashe su, wanda mata dandazo, matan aure da 'yan mata sun fito suna nuna alhininsu, inda suke ta kiran da yunwa ta kashe su gwara alburushi ya kashe su. Haka maza suka shigo suka fara taya su cikin murnar nasu.
Bullet ya kashe mu! Da yunwa ta kashe mu! Bullet ya kashe mu! Da yunwa ta kashe mu!
Mata da dama suna ta cashewa a filin bakin titi wanda zai kai ka Zaria zuwa wanda direct zai kai ka Abuja to Zaria. Mata da dama sun fito suna ta cashewa suna cewa su da yunwa ta kashe su gwara. Waɗannan matasa kenan wanda suka fito suka nuna alhininsu ga gwamnati, ku ji kokensu.
Gaskiya ne. Kaduna kenan.
Haka dai matasan nan suka ci gaba da koke kamar yadda kuke gani.
Gaskiya ne. Kaduna kenan.
Jim kaɗan fusatattun matasa suka fara bankawa tituna taya, inda wuta ta fara ci a kan titin bypass nan take a bypass da ke garin Kaduna. Nan take mutane dai sun ɗau zafi sosai yanda baka tunani. Mutane da dama suna ta gudu suna cewa da yunwa ta kashe su gwara bullet ya kashe su. Kamar yadda kuke gani nan, harzuƙaƙƙun matasa ne suka fara tsallakawa gidan gwamnati, inda suka fara yage fastoci, wanda da dama wasu sun ɗan fara taɓa kayayyakin wasu abubuwa, inda wasu daga cikin zaratan matasan cikin masu gudanar da zanga-zangan suka nemi su hana su. A nan da kuke gani dandazon mutane, wani rikici ne yake faruwa inda ba mu samu daman kutsawa mun shiga mun ɗauko muku ba, amma sai dai ku mana afuwa saboda muna ɗan sarayu. Dandazon mutane dai da dama sun fito kamar yadda kuke gani can, dubban mutane ne suka fito daga can hayi suna tahowa bypass, wanda direct gidan gwamnati suke fitowa. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyin mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da take kawo maku abubuwa kai tsaye akan dukkanin abubuwan da suke faruwa a duniya baki ɗaya, da ma sauran rahotanni akan ƙasashen duniya baki ɗaya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan shine karon ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku yi daure ku danna mana alaman subscribe, comment, like and share. Wannan shi zai ba mu daman kawo muku sauran rahotanni da abubuwa kai tsaye, abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Kunnen kanawa.